Na. Kai Ali, so kake ka kashe ni ne? Menene kuma? Hello? Ali, ya akai? What? Ijan. Yanzu ya sa aiki nan? To ba damuwa. Ina ganin abin da za a yi shine ka kai ta kawai gidan Samira, tunda ita ce uwar gida. Then, so what idan yana nan? Hai ba haɗuwa za su yi ba. Shi yana gidana, ita kuma tana gidan Samira. Then ban ga ta inda za a haɗu ba ai. Kawai ka yi abin da na ce maka, ita ce mafita. Na gama wannan matsalar. Wow.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da dawowa.
Yawwa. Bismillah, zauna.
Ali, baƙuwa muka yi ne?
Umma ce bata zo ta kawo mana ziyara.
Umma, sannu da zuwa.
Yawwa, lafiya lau.
Ina wuni? A gida.
Lafiya lau.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau. Duk kuna nan ƙalau?
Lafiya lau.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Hello? Okay, mai gidana ne ke kira. Zan je office sai na dawo kenan.
Ina za ka je? Baka bari ku gaisa da Umman za ka tafi?
A'a, kake damu, ki kula da ita, ina dawowa.
Kin ga ƙyale shi, na san yanayin aikinsa.
To na ga daga shigowa Umma ko gaisawa ba ku yi ba ya ce zai fita.
Haka suke.
Umma, mu je ciki sai ki huta ko? Hajiya, amma ni bai taɓa gaya min cewa ba bai tare da mahaifinsa. Kun daɗe da rabuwa?
Allah sarki, Allah sarki, ƙwarai mun jima da rabuwa. Tun Ali yana ƙarami muka rabu da mahaifinsa. Mahaifinsa tsohon soja ne. A lokacin yana ganiyarsa ba shi da lokaci na. Ko da yaushe yana fagen daga. To haka ne ta haƙurin zama da shi. A cikin halin yanayin haka kwatsam wata rana sai na samu labarin cewa ya yi aure a garin da ike. To wannan abin ya ɓata min rai matuƙa. Shi ne na dage lallai sai ya sake ni. To sanadin rabuwanmu da shi kenan. To sai na ɗauki Ali sai na tafi da shi garinmu Kaduna. Shi kuma mahaifinsa mutumin gabashiyar nan ne. Can ya ci gaba da rayuwarsa.
Allah sarki.
Bayan nan ba a daɗe ba sai na ji labarin cewa ita matar ta rasu. To kin ji yadda al'amarin yake.
Sun taɓa haihuwa da shi kuwa?
A'a, ba ta haihu da shi ba. Ali shi kaɗai ne ɗansa a duniya. Saboda haka rayuwarsa ta kasance ko da yaushe yana wajen mahaifinsa, yana wajena. To sai Allah ya arzikinsa yana nan Kano. Daga karatun jami'a Allah ya masa ɗufin zama a nan.
Amma Hajiya,
Ina jin ki Samira, faɗa abin da kike so ki faɗa mana.
Hajiya, ba za ki iya koma ma babansa ba kenan ko me?
Yaro kenan, yaro man kaza. Kin san wani abu? Ni zan je in kwanta don na ga dare ya fara. Gashi har yanzu bai dawo ba sai da safe.
To shi kenan, a tashi lafiya Hajiya.
Yawwa.
Wai dan Allah dan Annabi Ali, me ne maka ne? Me yasa baka da lokacin da zaka dinga takura min sai ina bacci zaka tashe ni? Hakan nan.
Kaga kai haƙuri. Wallahi matsala ce ta son babana ne yake so ya zo. To kuma ni kaga ban da in zan aje shi. To ni kuma sai na rasa ina zan aje shi. Shi yasa na ce bari zo same ka mai shawara ko nan zan kawo shi ya zauna a nan. Kaga ba zan iya aje shi a wani guri ba in ba nan ba.
Wannan mai sauƙi ne, dama nan ya dace ya zauna a yi. Amma yana ina yanzu?
Yana tasha ai, har ya iso. Ɗauko shi zan je.
Tasha?
Eh.
Ya zo kake nufi?
Ƙwarai.
A ban ga ta zama ba. Bara in canja kaya mana sai mu je ko?
Hanzarta, hanzarta da Allah.
Kai.
A'a. To baba, wannan shine gidanmu ni da Idi.
That's very good. That's good. Amma gaskiya Ali, dole ne kenan mu ɗau lokaci mu ganka ba. Eh, kana zaune a irin wannan gidan haka? It looks nice. Yana da kyau gaskiya. Wato har na gama aiki na soja ban taɓa zama a gida irin wannan ba. Mu a bariki arsan ne yake zama a cikin irin wannan gida. Amma ni har fa na gama aiki na ban taɓa zama a irin nan ba.
Yanzu dai baba, kamata a ce ka shiga ka watsa ruwa, akwai abinci da aka tanadar maka ci.
Okay.
Ni zan wuce office saboda akwai aiki da zan yi, in ya so shi Idi sai ci gaba da kula da kai.
No, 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 no. Ai ya kamata mu zauna da kai mu dan tattauna mu hira mana. Yaushe ban danganka? It has been long.
Haka ne.
Kai ma ka san ban ganka ba daɗewar lokaci.
Haka ne, amma gidan da office ɗin ne nawa da nake aiki guda huɗu ne, kuma kowanne daga ciki sai na bi wannan, na bi wannan, na bi wannan, na bi wannan.
Four different types?
Ai dan naka yana da ƙoƙari wajen aiki ai. Abin da za ka raba mun office ɗin haka kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. That's good. That's good.
Ai, bari in je yanzu.
Okay. Carry on. Carry on.
Sai na dawo kenan.
Carry on. Idi? Okay. Let's carry on. Carry on.
Hanya.
A'a, lafiya lau. That's good.
Na tuna lokacin da kake mana aje waya.
That is it.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Haba mijina. Ya kamata ka fito haka nan mana. Ga ƙawayena duka sun taru suna jiran ka a falo. Ina waccan babbar ƙawar tawa da nake gaya maka? Yau ake saka ranar ta, amma duk da haka nan saboda so da ke tsakanina da ita, gashi nan ta zo birthday na.
Eh.
Sai ka fito haka nan.
Karki dami, yanzu nan zan fito, yanzu nan zan fito, kin ji? Ƙoƙari nake in gama.
Ka ga ma kira na suke. Bari in je in same su.
Ina fitowa, ina fitowa.
Kada ki damu Ummul Khairi. Kin san mu da ke fa mun riga mun zama ɗaya. Insha Allah in kika gayyace mu bikin ki za mu zo.
Gaskiya ne, to me zai hana ni zuwa ba?
Ni ma abin da na gani.
Ƙawayena. Duk wannan fankan da nawa ne na birthday.
Birthday girl.
Kun ga ƙawayena, ku kwantar da hankalinku. Yanzu mijina rabin raina zai fito.
Mu dai jira fitowar nashi tukunna.
Wallahi baba sai haƙuri yayi, yanayin aikin Ali, wato aikin yanayi masa yawa ne.
Kana ji na, Idi?
Ina ji.
Ni I don't know why mutum za a ce wai yana da office wai sama da uku at a time. Ai yayi yawa. Mu a soja duk girman mutum, duk matsayinsa, har ya gama aiki office ɗinsa guda ɗaya zai kasance. Ka gane nan? Ni tsohon soja ne. Amma tsawon lokacin da na yi ina aikin soja gaba ɗaya har na gama, office ina ƙwaya ɗaya. So kaga ai bai kamata a ce kuma an waye gari mutum yana run three different offices ba. So
Hello? Ka san muna tare da baba? Okay. Baba, zan amsa waya a waje.
Any problem?
Ha, ba problem.
Carry on.
Yawwa. Ina sauraron ka. Wani mata kenan? To, ya aka yi hakan ta faru? Ba damuwa.
Kwantar da hankalinka. Ga nan zuwa gidan. Just wait for me. Okay.
To kun san abin da ke faruwa kenan.
Shi yasa na ce Fati ta zo mu tafi saboda na san abubuwa sun miki yawa.
Ke wallahi talla baki je da na ji daɗi ba. Allah sarki. Wallahi haka ne. To ai amin alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Idi.
Fatima.
Idi.
Samira.
Idi.
Ummul Khairi.
Dama kun san shi ne?
Ina san shi. Abokin mijina ne.
Ni ma haka kuma abokin mijina ne.
Ni kuma abokin wanda zan aura ne.
Ni ma abokin mijina ne.
Kun san mazajen ku gaba ɗaya tare muka yi makaranta tare da su. We live in the same neighborhood. Ina cikin gaggawa ne. Rama.
Lafiya kuwa?
Zo ki ji, zo ki ji.
Ok, kun ga ina zuwa da Allah ko?
Okay.
Me ke faruwa haka? Yanzu fa na shigo na tarar da mijina lafiyansa ƙalau.
Yanzu ya min waya, zazzaɓi ya rufe shi. Rawar ɗari yake yi gaba ɗaya. Baya so ya sanar da ke, saboda baya so ya hargitsa ki ko kuma ya kashe miki ranar farin cikinki ta yau, tunda yau ne ranar zagayowar haihuwarki. Shi yasa ya kira ni. Sannu,
Idi, wannan wace irin magana ce? Haba mijina. Ka san fa rayuwarka ita ce mai muhimmanci a gare ni.
sannu, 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 sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku mijina.
Kinga. Ga su nan fa sun shigo.
Mu kai shi asibiti, Idi.
Ga su nan sun shigo, zan buɗe gaban. Ga su nan fa gaba ɗayansu, wallahi zan yaye ka. Wallahi zan yaye ka su ganka.
Dan Allah ka rufa min asiri.
To koma, koma, koma.
Wai magana kuke ne?
A'a. Ina tambayarsa ne ya ƙarfin jininsa yake yanzu, da irin magani za a iya samu. Babu damuwa fa. I will take care of him. Ku je, ku je, ku je, ni bara in masa wani abu mu gani.
To amma a tafi da shi asibiti mana.
A'a, kin san dole ai sai an fara bashi first aid kafin a kai mutum asibiti ai. So yanzu dai ba matsala. Ku je, tunda baya mara lafiya bai son hayaniya a kansa.
Amma ba da ni ba ko?
Ah, ba komai. Ah, ku je, ke ma ki je mana. Ah, wallahi zan kira ta. Oh, wallahi zan kira ta. Oh.
Ya haƙuri, ya kake dariya ne? Ban ba dariya sai su ɗauka wasa ne.
Abin ne da dariya kaga. Yanzu bara in ce da ita. Oh. Sannu, sannu.
Sa
Gashi ma har ya samu bacci? Wallahi ya samu bacci.
ba matsala ko?
Ah, no, ba matsala yanzu. Ya ma samu bacci yanzu. Kawai mu bashi ya huta in malamu. Eh, jiya ya je ya biye ta gadin ne. Wataƙila wannan sauran na cikin wannan kwatas ɗin akwai matsala fa.
Ya tafi. Eh wallahi.
Eh.
Ai kana zaune zaka gani na auro matan nan guda huɗu cir ina tare da su.
Allah malam.
Ƙwarai kuwa.
Idan ba ta kwaɓe maka ba ba?
A da Allah ka kai mun baki.
Ni fa gaskiya zan gaya maka, zan bar kwatas ɗin nan gaskiya. Saboda matan nan naka duka sun gano ni. Ina fa shiga kaji me ya dinga faruwa? Wannan abokin mijina ne, wannan ta ce aminin mijina ne. Gaskiya ba zan iya ba. To wai ina muka nufa ne yanzu?
A yanzu zuwa za mu haɗa kayan lefe. Ka san duk aure auren da na yi babu wanda na haɗa kayan lefe, haka kawai ake bani su. To wannan karan ne nake so in haɗa kayan lefe domin masoyiyata abin ƙauna ta zan aura. Sannan kuma ka san baba ya ce nan da 'yan kwanaki ya kamata a ce an yi gobe an gama.
To, amma dai a wannan auren za ka yi mana fati ko?
A dole, ai wannan ne karo na farko da duniya ta san cewa na yi aure.
Amma idan Ummul Khairi ta gano, ka san akwai matsala.
Wallahi babu wata matsala.
Ko?
In dai an ɗaura magana ta gari.
Ina son confidence ɗinka wallahi.
A kai,
A'a, sai maji daɗin masu aure-auren arewa.
wannan haka yake dole.
Ni kuma bai za a yi da ni.
A kai bari za ka yi, ana kammala nawa auren kai ma sai ka samu wata sai ka shige daga ciki.
O, sai ma ka gama.
A to ai ka san aka haɗa abin da ya ganawa ga naka gaba ɗaya abin ruɗewa zai yi.
Ai ni da wai dan samu sauƙi sauƙi.
Ka san fa yanzu ana bikin nan nawa da Ummul Kairi, kai zaka tare mun wancan ya wata kayan haske.
Eh, eh. An kare! An gama ai.
Yanzu mun gama shirin mu tsaf, za mu je mu raƙwarƙwashe. Kawai sai gashi rashin lafiya ya kawo mana cikas.
Ke dai bari yar uwa. Da lokacin da muke 'yan mata ne, wallahi da sai na baku mamaki.
Dan Allah ku yi haƙuri, wallahi ba haka na so ba. Shi yasa na ce duk ku zo nan mu haɗu dan na taushe ku.
Ke ko banda abinki, ai rashin lafiya ya kori komai. Kuma kin san fa rayuwar nan dama kana naka ne, Allah yana nashi.
Gaskiya ne, to me ma a cikin rashin lafiya? Rashin lafiyar nan ta san gidan kowa. Kun ga ku tashi mu je mu duba shi tunda na tabbata yanzu ya farka.
Kun ga ai sai ku tashi mu je, ina tsoro kada mazajen ku su dawo ba su same ku ba ko?
A'a, kin ga ni fa mijina ko text kawai ne masa na ce masa zan koma gidan bikin da na gaya mishi. Ko bai yi reply ba, in ya dawo na san ba zai yi fushi ba.
To, bari ni dama already na gaya mishi cewa zan daɗe a gidan bikin nan. Yanzu dai kun ga ya ƙare. Ya kamata mu tashi mu je mu duba shi tunda muna tare rashin lafiyar nan ya same shi.
Gaskiya haka ya kamata.
To.